Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakin Rijiya kashi na 7. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Muhammad yake bayanin zai ɗau nauyin Hafsat zuwa China domin a samar mata lafiyar ido. Wanda daga bisani Momi ta amince suka tsaya a kan zai je ya samu su Dadi su yi musu bayani. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Tun da Hafsat ta ji zancen zuwa China sai ta fara tsoron tafiyar. Lallai idan har aka kuskura aka yi tafiyar nan to fa sai an ce za a yi mata wannan aikin. Kuma lallai garin neman gira rashin ido ne zai biyo baya. Tana kwance ta yi shiru Uncle Said ya turo ƙofar ɗakin ya shigo da sallamarsa. Yunƙurawa ta yi ta tashi zaune sabida yanayin hannunta da har yanzu da sauransa ta tashi zaune. Zuba mata ido ya yi yana murmushi, sun daɗe suna hirarsu ta soyayya kan ya yi mata sallama. Har ya kai ƙofa ya juyo ya kalle ta, murmushi ta sakar masa ta ce, Uncle Said, yau na kula da cewa ka fiye kallo na da lafiya dai? Girgiza mata kai ya yi, ai dama can kin san ba na gajiyawa da kallon kyakkyawar fuskar nan taki. Lumshe idonta ta yi cikin sanyin murya ta ce, ni ma haka Baby Said. Ba tare da ya yi magana ba ya juya sanye da murmushi a fuskarsa. Gabaki ɗaya wani tsoro ne yake ji da yawaitar faɗuwar gaba ya rasa dalili, sai ya ji gabaki ɗaya duniyar tana juya masa. Sham yana zaune yana danna wayan shi a farfajiyar shan iska da ke cikin gidan. Halima ta zo ta same shi cike da rashin mutunci ta ce da shi, wai kai kan me kake nufi ne? Tunda wannan ƙanwar taka ta ƙara zama nakasasshiya kake wani shamun mur, sai ka ce ni ce na nakasa ta. Ɗagowa ya ya kalle ta ya ce, me kuma ya kawo maganar Hafsat a nan? Kuma ban sanar miki cewar ki daina ce mata nakasasshiya ba? Tsaki ta ja, me ya laifina don na kira ta da sunan da ya fi dacewa da ita? Wallahi akan Hafsat kuwa zan baki mamaki. Kya dai ji da shi, amma ki sani wallahi sai na aure ta a nakashen. Ni ta zo ma ta haifa min yara tun da kin zama juya, na rasa me kika ɗauki duniyar nan da ba za ki haihu ba haka nan. Sha-sha-sha kawai mai baƙin hali, a fusace ya furta. Ka fi kowa sanin cewar ni ba juya ba ce tun da na haifa maka ‘ya ƙanwarka ta kashe. Kuma ka sani wallahi ko ba Hafsa ba in dai ba ni ce zan haifa maka yara ba kai da haihuwa har gaban abada kuwa. Tsaki ya ja ya miƙe ya bar ta a gun a tsaye. Tun da Halima ta ji zancen auren Hafsat da Sham, sai ta tashi hankalinta, ta sani sarai boka ya sanar mata ba ita ba haihuwa har abada. Sannan kuma ga shi yanzu sam asiri ya daina tasiri a kansa. Bokansu ya sanar musu cewa lallai ya riƙe addininsa ya fi ƙarfinsu, ko kusantarsa ma gaba ɗaya ba za su iya ba. Wurin ummansu ta je ta zayyane mata komai, a take kuma aka shirya cewa a yi asirin a kan Hafsat gaba ɗaya tunda ita ce banza. Said yana zaune tare da Hafsat suna hira Muhammad ya shigo cike da taƙama. Yau ɗin ma a cikin shigarsa ta shadda fara ne amma ba babbar riga ba ce. Hannu ya miƙa masa suka gaisa sannan ya mayar da dubansa a kan Hafsat da a lokaci ɗaya ƙirjinta ya soma dokawa. Hafsat, ya jikinki? Kallonsa ta yi ta ce, na ji sauƙi alhamdulillah. Shiru suka yi dukkaninsu su ukun, can Muhammad ya ce, ke baki iya gaisuwa ba ne ko baki san girman manya ba ne? Idonta ne ya cicciko sannan ta ce, ka yi haƙuri yaya Muhammad. Ɗan guntun tsaki ya ja sannan ya ce, me yasa za ki yi ƙaryar ba kya gani kuma bayan sarai idonki lafiyan shi ƙalau? Bayan yanzu ga shi nan kina kallo na kuma kallo ɗaya na miki na tabbatar kina gani. Kuma kina kallo na ido da ido duk sanda na yi magana.
Shiru ta yi yayin da Said ya miƙe tsaye ya ce, "Amma yallaɓai, anya ba ka yi shishshigi da yawa ba kuwa? Ba ka ganin cewar mu doctors mu ne muke da haƙƙin komai nata, ba wai kai ba, kuma mun tabbatar cewa idon nata ba shi da lafiya. Kai meye naka a ciki? Kuma idan taimakonta za ka yi, mu ba wai mun kasa ba ne ai, ka bar shi kawai, mu ne family nata, za mu yi mata komai har fita wajen ma." Shiru ne ya ratsa wajen, dukkaninsu sun ɓata daƙiƙu suna kallon juna kafin Muhammad ya ce, "Me ya sa a rayuwa za ka kalli girmana ka ce za ka kirɓa min ƙarya? Zan yi magana a ɗaga lasisi ɗinka na zama likita. Idan dai har ba tsabar hauka ba, wannan idon ne za ka ce ba ya gani?" Jin an kira hauka ya sanya Sayid ya ɗago fuskarsa da gaba ɗaya cike da fusata. "Kai waye? Me kake taƙama da shi? Me kuma kake jin ka isa ka yi da za ka kalli tsabar idona ka ce da ni mahaukaci? Da kake iƙirarin cewar za ka sanya a karɓe lasisi ɗina, me ya sa kai ba za ka ƙwace ba idan ka isa? Tun da nake ganin mahaukata ban taɓa ganin mara hankali irin ka ba. Ta yaya za ka kalli idon mutum ka ce masa mahaukaci? Waye ma ya baka damar yi mana iko a nan?" Wani murmushin ƙasaita ya yi sannan ya shafi gemunsa ya ce, "Ba lasisi ɗinka ba, har abu mafi mahimmanci a rayuwarka zan iya ƙwacewa, shi ne rayuwarka. Kuma wallahi kaf faɗin Najeriya ba wanda ya isa ya min komai. Kuma za ka gani wallahi. Ke kuma kar na dawo asibitin nan ba ki gaya doctors masu hankali kina gani da kyau ba." Yana gama faɗar hakan ya juya ya fita. Hafsat ta kasa ko da motsi, da ƙyar ta haɗiye wasu yawu sannan ta furta, "Ka yi haƙuri Uncle Sayid, ka rabu da shi. Wannan mutumin na tsane shi wallahi." Matsowa ya kusa da ita ya ce, "Me yasa nake jin matuƙar tsoro da yawaitar faɗuwar gaba, Hafsat? Gabaki ɗaya ba na jin daɗi, ta ya rayuwa sai ka ce ni ne nake ciwo? Wallahi Hafsat, hankalina baya kwance, ba wai wannan Muhammad ɗin ba da kalamansa, a'a, komai ma sai nake ganin kamar mutuwa zan yi a yanda nake jin duniyar nan tana min ƙunci." Zare idonta ta yi waje. "Haba Uncle Said, ya kake magana haka? Insha Allahu a tare za mu rayu, babu abin da zai same ka, kuma insha Allah a tare za mu mutu." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Zan je gida na dawo nan ba da jimawa ba insha Allah." Ba ta yi magana ba, haka ya ja ƙofar ya fita. Ita ɗin ma wai haka kawai take jin tsananin faɗuwar gaba. Mai tsanani ma kuwa, hankalinta ne sam baya jikinta. Ko da Momi ta zo bayan isha, abinci kurin ta bata suka yi sallah sai ta kwanta. Sayid ya zo sun ɗan taɓa hira wuraren ƙarfe 9 ya mata sallama a kan sai da safe zai dawo. Har kuma zai fita ya dawo ya kalle ta ya ce, "Hafsat, idan Allah ya sanya wani abin ya faru da ni, ki min addu'a, ita kaɗai ce nake buƙata a gare ki." Ƙura masa ido ta yi duk da a ruɗe take, muryarta na rawa ta furta. "Me yasa kake irin wannan tunanin wai? Sabida wancan Muhammad ɗin ya yi wannan furucin sai ka damu? Insha Allah ba abin da zai iya yi maka." Murmushi ya sakar mata. "Hafsat, na fa san waye Muhammad, sam ya yi furucin da ya yi ne sabida kawai ransa ya ɓaci, amma mutum ne mai nagarta sosai. Matsalarsa ɗaya kafirar zuciya da rashin human relation, amma he is nice person." Shiru ta yi masa kawai, amma ba wai don ta yarda ba. Tana so ta tsani Muhammad ɗin nan, amma zuciyarta ta ƙi aminta da tsanar tashi. Wuraren 11 na dare Uncle Sayid ya dawo wurin Hafsat, zama ya kusa da ita yana mata addu'a, a lokacin ta ma yi bacci. Sannan ya kashe fitilar ɗakin ya fito ganin ko Momi ta yi bacci ya kwashe ta ba tare da ta kashe fitilar ba. Yana barin ɗakin ya kula da mutum da ya wuce fat ɗin fuskarsa a rufe da mask, sai sunkuyar da kansa yake yi. Har ya wuce kuma sai ya kasa nutsuwa ya dawo baya gaba ɗaya. Bin sa ya ga lallai ɗakin ya dosa, ya murɗa saɗaf-saɗaf ya shige. Ai kam Sayid da sauri ya biyo bayansa, shi ma ya faɗa ɗakin, gani ya yi mutumin ya ɗauko filo ya danne fuskar Hafsat, sai shura ƙafa take yi a cikin duhun ɗakin. Kukan kura ya yi kan shi, ai kam ya faɗa suka kaure da faɗa suka tashi Momi. Da sauri ta haska tocilan ɗinta, tana ganin haka ta kunna fitilar ɗakin. Kokawa suke yi sosai, da sauri ta ƙwalla ƙara.
Amma kafin wani ya farga, kasancewar dare ne, har mutumin ya ɗaga wuƙa ya caka a Uncle Said a ƙahon zuciya har waje biyu. Kafin mutane su zo wancan mutumin ya gudu. Hafsat ma ta farka tuni saukowa ta yi ta ma manta da zancen karaya. Sayid kuwa tuni rayuwa ta yi halinta, sai kuka take tamkar ranta zai fita. A haka doctors da ke wajen suka zo. Kowa sai hawaye yake yi ana faɗar mutuwarsa.
Ba shakka Hafsat ta gama haukacewa da mutuwar Uncle Said. Tsakani da Allah ta ƙi zama, tana gani aka fita da gawarsa wanda ko ba a gaya mata ba ta tabbatar wallahi ya mutu. Ko don ganin jinin da ya dinga zuba a jikinsa, kasa zama ta yi a asibitin, dole aka wuce da ita gidansu. Tun da Hafsat ta je gida take kuka ba ƙaƙƙautawa, shi kanshi Sham ɗin ya girgiza da mutuwar Sayid, musamman da yake ko a ɗakin da Hafsat take aka kashe shi. Kuma ita bata gane wanda ya danne mata fuska ba da filo. Kasancewar a cikin duhu ne, farkawar Momi ne ta ga Sayid. Da yamma 'yan sanda suka zo gunsu da tambayoyi, kallonta suka yi bayan Momi ta gama faɗar iya abin da ta sani suka ce da Hafsat, "Hafsat, duk da yake mun sha mamaki an ce kina da matsalar ido, amma sai ga shi faruwar abin nan idon naki ya buɗe. Muna son sanin shin sanda abin ya faru kina gani ne? Ko kuma a'a bayan faruwar abin kika soma gani?" Kallon ɗan sandan ta yi gaba ɗaya gani ta yi ya ma raina mata hankali. Idan har karatun da ta yi na lauya har ta zama ƙwararriya ba shirme ba ne a yanda ta fahimci kalamansa, zargin nasa a kanta ya fara shi. Tun ranar da na yi hatsari na farfaɗo komai ina ganinsa lafiya lau. Gyaran zamansa ya yi ya kalle ta sannan ya ce, "To me ya sanya likitoci suka ce ba kya gani, ke ma kuma kike ta zama kina pretending ɗin ba kya gani?" Kallon shi ta yi, shi ma ɗan sandan ya razana da kallon. Sannan ta ce, "Ba na son auren Yaya Sham, shi kuwa so yake na aure shi sabida wata manufa tashi da ban san ta ba. Na kuma san ba don Allah ba ne, da wannan ya je ya sanya kakanmu ta ce dole sai na aure shi. Ranar da na samu accident, ranar na ji doctor yana wa su Daddy bayanin cewar idan har na farfaɗo idona ya sake taɓuwa ba zai gyaru ba, kasancewar shi ne na biyu. Daga nan dabara ta zo min na nuna wa duniya cewar ba na gani sabida na san Yaya Shammas ba zai aure ni ina nakasasshiya ba. Uncle Said da abokinsa Dr. Shirem sun san ina gani tangaran, dama shiri ne ai bayan na auri zaɓina sannan kowa ya san ina gani clear." Nisawa kowa da ke wurin ya ganin tana faɗar gaskiyarta kai tsaye. Police ɗin ya sake cewa, "Mene ne za ki iya tunawa ya faru a daren jiya?" Hawaye ne ya ɗan gangaro mata ta saka hannunta ta share sannan ta ce, "Kawai dai na san mun yi sallama da Uncle Said tun 9 na dare, a kan sai washegari zai dawo. Daga nan ya fita na kwanta na yi bacci. A cikin baccin ne na ji an saka min filo an danne min fuska sosai ba na iya numfashi. Can kuma sai na ji an sake ni, na sanya hannuna yadda yake da lafiya na janye filo ɗin, amma sabida yanayin baƙi ba wadatar haske ban ga komai ba. Sai da Momi ta farka ta haska da torchlight jin hayaniya. A nan ne na ga Uncle Said da wannan mutumin mai mask a fuska suna kokawa har ya caka masa wuƙar, kuma kan Momi ta yi yunƙuri mutumin ya fita da gudu. Amma fa ni na ga face ɗinsa a sanda Uncle ya ji azabar ya caka masa wuƙa ya damƙo face ɗin mask ɗin wacce ina sa ran tana hannunku." Nisawa police ɗin ya yi ya ce, "Mun gode da amsoshinki kai tsaye da kuma haɗin kai da kika ba mu. Muna fatar idan muka dawo za mu samu haɗin kanki idan buƙatar hakan ya taso." A fusace ta miƙe ta ce, Sabida yana da kuɗi ko sabida yana taƙama da isa da cewa shi ɗin wani ne zai kashe min miji kuma ya zauna lafiya? Ku sani akwai sadakin Sayyid a kaina wanda yake nuni da kuma isa hujjar kasancewar matarsa. Sabida haka wallahi sai na ga ƙarshen shari'ar nan. Matsayina na cikakkiyar lauya ni ce zan yi bincike mai ma'ana idan har ba za ku yi ba. Cike da rashin fahimta suka kalli juna. Sannan ɗayan ya ce, "Ban fahimce ki ba." A take ta zayyane musu abubuwan da suka faru tsakanin Muhammad da Sayyid da kuma furucin Muhammad da ya ƙara da cewa a shari'ance Muhammad ya aikata babban kuskure. Furta wannan kalamai kawai ballantana ma ya kai ga aikatawa. Ni ce zan same shi da nawa tuhumar, ni ce zan bincike shi da kaina. Ina da ikon tsayawa kaina, ni ma ɗin cikakkiyar lauya ce mai ji da kanta. Kallonta mutumin ya kuma yi ya ce, "Hajiya, ina ganin kamar Barista Muhammad kike magana ko? A iya sani na dai shi ne mutumin da aka ce ya kaɗe ki, kuma babban lauya ne da ake fafatawa da shi a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya." Tsaki ta janya ta sanya hannunta mai lafiya ta bubbuga ƙirjinta. Sabida yana taƙamar shi babban lauya ne sai ya kashe mutum, to ni ma babban lauya ce ta kaina, kuma wallahi sai na bi jinin mijina. Shiru suka yi ganin yarinyar na cikin zafin mutuwar. Bayan kwana 3, shirinta ta yi tsaf kasancewar mahaifinta ya mata komai na lauya mai zaman kanta ba ta gwamnati ba, domin kare haƙƙin Sayyid da ya mutu a kanta. Kai tsaye gidan Barista Muhammad Jalaluddin Auwal ta nufa. Yana zaune a harabar gidansa yana kurɓar lemo a hankali cike da yanga. Dama kuma ya san da zuwanta, kuma folis ma sun zo sun yi nasu har sun wuce. Har a jaridu an buga tuhumarsa da ake yi da kashe Sayyid. Kuma ko kaɗan abin bai ɗaga masa hankali ba sam, sabida ya san me ya taka. A cikin yanga ta fito daga cikin motar zuwa inda yake zaune. Shi kuwa tun daga nesa yake kallonta yana wani murmushi irin na kin raina kanki hankali. Tana zuwa ya miƙe tsaye, sun fi mintuna 2 suna kallon juna. Hannu ya miƙa mata, sanda ta bi hannun nashi da kallo sannan a wulaƙance ta miƙa masa nata. Ya ce cikin muryarsa mai tarwatsa littafinta, "Barista Muhammad J.A. Auwal aka J.A." Murmushi ta saki mai ban haushi ta furta a yangace, "Barista Hafsat Muhammad Gaya aka Miss Pooja." Murmushi ya saki mai ban dariya. "Nice to meet you, young barrister." "Nice to meet you too, oldest one." Murmushi ya sake yi ta ce, "Ina fatan ka samu labarin ƙararka da muka maka a kotu. Ina kuma fatan ka nemi ƙwararren lauya mai cetonka." Juice ya ɗauko ya kurɓa sannan ya zauna ya kalle ta ya nuna mata da hannu kujera. "Have a seat, Miss Pooja." Zama ta ta ɗauki cup na juice da hannunta mai lafiya ta kurɓa. Sannan ta kai dubanta zuwa gare shi ta ce, "Baka ce komai ba." Sannan ya ja numfashi ya ce, "Hafsat, lallai kin ɗauko wa kanki abin da ba za ki iya ƙarasawa ba. Ina so ki sani bakin rijiya fa ba wurin wasan makaho ba ne. Ni ɗin nan na fi ƙarfin tunaninki wallahi." Murmushi ta yi har haƙoranta suka bayyana sannan ta ce, "Tabbas zancenka dutse ne, Barista J.A. Amma ina son ka sani wallahi ba zan saurara maka ba har sai na ga bayanka." Cup ɗin shi ya dire a kan tebul ya ce cikin nutsuwa ba tare da ya kalli inda take ba, "Miss Pooja, ƙarfin halinki da ya burge ni sosai. Abin da nake so da ke shi ne wannan fafatawar tamu ta zama deal." Kallon shi ta yi ta kau da kanta gefe ba ta yi magana ba. Ya ce, "Idan har kika yi winning case ɗin nan, zan karɓi hukuncin kisa kuma zan mallaka miki ɗaukacin dukiyar da na mallaka, fiye da rabinta zan baki. Dukkanin abubuwan da na gada a wurin mahaifina kuwa kashi uku zan raba na baki kashi biyu. Kashi ɗayan kuma na ba yarona guda ɗaya tilo. Idan kuwa har ni ne na yi winning wannan case ɗin, to kuma ko kina so ko ba kya so sai kin aure ni."
Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, ta ga shi ɗin ba ita yake kallo ba. Sai sassaita kanta ta yi ganin deal ɗin ba wani babba ba ne, kasancewar tana da yaƙinin shi ya yi kisan kuma za ta diddigo abin da ta ce. Na amince da wannan kuma zan yi. Ta miƙe, kallon ta yayi ya ce, ba ki da wayo, shi ya sanya na ce da ke bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. An taɓa deal ba a rubuce ba, idan na cuce ki fa? Zama za ki mu rubuta mu yi signing, ina da photocopy machine na ba ki kwafi. Ni ma na ajiye kwafi guda ɗaya, zan ba ki original ma, ya faɗa yana murmushi. Kau da kanta ta yi gefe sannan ta zauna, amma sam ba ta karaya ba. Sai da suka gama komai sannan ya miƙa mata hannu ya ce, deal ya gama. Murmushin yaƙe ta masa ta ce, eh tabbas. Daga nan ta karɓa ta juya ya ce, sai mun haɗu a court Puwa Fuja. Juyowa ta yi ta washe masa baki sannan ta yi gaba abinta ta shige mota suka yi gaba. Ya koma ya zauna ya ce, smart Fuja. To fa jama'a, wasa farin girki, yanzu ne aka fara labari don ya ɗau zafi.
Tun da Hafsat ta koma gida take nazarin abubuwan da suka shiga tsakaninta da JA. Sam ba ta ankara da wautar da ta aikata ba sai yanzu. Idan ya kasance shi ya yi winning wannan case ɗin fa, ko kuma ya kasance ba shi ba ne ya yi kisan fa? Wani tsoro ne ya shige ta lokaci ɗaya ƙirjinta ya soma wani irin dokawa. Dafe kanta ta yi ta shiga rero addu'o'i kala-kala na tsari. Barista J.A. kuwa tun bayan fitar Hafsat a fusace shi ma ya fita, bai tsaya a ko'ina ba sai asibitin. Kai tsaye wurin masu ba da katin shiga wurin ya nufa, bayan sun gaisa ya nuna musu ID card ɗinsa sannan ya ce,
Na zo bincike ne a kan wani case na kisan kai da aka samu a nan asibitin kwanakin baya. Ina matuƙar buƙatar haɗin kanku domin tallafawa family ɗin wannan babban rashi ba bisa ƙa'ida ba. Ni ma kuma da ake zargi ku taimaka min a matsayina na babban mutum, babban lauya kuma mai matsayi a ce ana zargina da kisan kai. Sosai suka fahimce shi, dama mutane da dama sun daɗe da ƙaryata zancen zargin da ake masa kasancewar mutane da dama sun san halinsa na nagarta. Babban cikinsu ya ce, wane taimako kake so mu maka yallaɓai? Gyara zaman madubinsa ya sannan ya ce, record nake so na dukkanin motocin da suka shigo asibitin nan a ranar. Tun daga 12 na dare har zuwa 12 na rana. Kuma ina son in san kuna da CCTV kyamara, so idan ba damuwa ina buƙatar a bani bidiyon. Gyara zama ogan nasu ya yi sannan ya ce, dama lambar mota muke ɗauka sannan mu ba mutum kati na shiga. Sai kuma mu sa sunan motar da kala ɗinta da kuma wane yanayi ce na motar. CCTV kuma yana ɗaukar shiga da ficen kowa da kowa a cikin asibitin nan. Sabida haka yallaɓai komai da ya dace za mu baka insha Allahu. Godiya ya yi masa sannan ya shiga tattare muhimman bayanai da a lokaci ɗaya ya harbo bakin zaren. Shammas kuwa tun da abin ya faru yake jin wani tausayin Hafsat, a ƙasan zuciyarsa kuwa yana jin wani iri tamkar laifinsa ne komai ya faru. Zuwa ya samu Hajiya Inna ya sanar mata ya fasa auren Hafsat, baya son ta kuma ta janye ƙudurinta. Dama ita tun da ta ji cewar sabida aurensa aka ambata Hafsat ta gigice har ta samu hatsari. Ta ƙudirce a ranta ba za ta ƙara wannan furucin ba, kuma idan ma Hafsat ta ji sauƙi za ta ce a ba ta zaɓinta. Shi kenan kuwa ta amincewa Sham a kan ya gaya wa iyayensu. A can kotu kuwa Hafsat ce a zaune tare da lauya mai kare JA. Sai wasu lauyoyi guda biyu a cikin babban kotun da ke jihar Sokoto. Justice ɗin ne ya rero bayanin zargin da ake yi wa Barista JA, tare da baiwa masu ƙara damar bayyana hujjojinsu da ya sanya suke zarginsa a kan kashe likitan. Ba tare da ɓata lokaci ba Hafsat ta zayyane komai da ya faru a gabanta ta ƙara da cewa.
Furucinsa kaɗai ya isa ya nuna mana cewar shi ne ya yi kisan nan. Ɗaya lauyan ɗin ne mai kare wanda ake ƙara ya miƙe ya ce, "Objection, my lord." Kallonsa Justice ɗin ya shi kuwa ya ci gaba. "My lord, bai kamata lauyan wanda suke ƙara ya riƙa alaƙanta kisan kai kacokan ga wanda ake zargi ba. Tunda ai zarginsa ake ba a tabbatar ba." Justice ya kalli Hafsat ya ce, "A kiyaye." Ya sake kallon Barista Khalid ya ce, "Yallaɓai, za mu so a ƙara mana lokaci kaɗan domin gabatar da shaidunmu, kuma za mu so a gayyato mana babban abokin marigayin a nan, wato Dr. Shirem." Dama aka ba su, daga nan aka ɗage zaman sai na zuwa sati ɗaya. Bayan sati ɗaya, lauyan wanda ake ƙara ne ya fara magana kamar haka. "My lord, wannan gabaki ɗaya rekod ne na motocin da suka shiga asibitin ranar da abin ya faru. A ciki mun samu mota iri ɗaya ƙirar Honda Civic kalar ja, wacce a ranar ta shiga asibitin kusan sau bakwai. A wannan ranar CCTV ta main gate da ta ward ɗin da aka yi kisan duk sun tabbatar mana da shigar mamallakin motar sau bakwai a wurin ranar. Kuma duk shigarsa kai tsaye ward ɗin yake nufa, wato inda abin ya faru. Kuma abin da ya rufe fuskarsa, wato mask a fuskarsa, zai ziyarta ta ƙarshe ya saka har ya yi nasarar hallakar da Sayid. Sannan kuma a binciken da muka gabatar, makashin ya je kashe Hafsat ne ita kawai, ba wai Sayid ya je kashewa ba, sabida Sayid ba a asibitin ba ne gidan shi, kuma idan ma kashe shi zai yi sai dai ya je gidansa ya kashe shi. Abin da muka sani shi ne Sayid taimako ya je yi a yanda muka gani a kyamara, shi ne har ya fito ya gan shi ya shiga ya bi sa a baya. Abin da kyamara ta kasa nuna mana shi ne mene ne ya soma faruwa a cikin ɗakin, kasancewar babu wadatuwar haske ya sanya sai bayan ya yi kisan ya juya zai fita haske ya wadata. Kuma har fuskarsa mun gani. Abin da masu ƙara suka ce wanda ya je kisan Hafsat ita ce wacce ya fara dasawa filo a fuska kafin Sayid ya cije ta. Idan kuwa har haka ne, furucin da Muhammad ya yi sam ba shi da alaƙa da wannan kisan na Sayid. Shiru ya yi, Hafsat gaba ɗaya kanta ya ɗaure sabida ba ta yi wannan tunanin ba, shi kuwa ya ci gaba. "Mun yi nasarar cafke wanda ya yi kisan, kuma muna so ya zo nan da bakinsa ya yi bayanin wanda ya saka shi kisan idan har kotu ta ba mu damar yin hakan." Izini aka ba su a kan su gabatar da mutumin. Ko da alƙali ya tambayi mutumin sai ya fara bayani kamar haka. "Da farko dai sunana Kamilu, kuma ni ɗan area boy ne, ina zama ne a unguwar Iraki da ke cikin garin Sokoto. Ina zama wani likita mai suna Shirem ya zo ya same ni a kan yana so in masa wani aiki a kan wata mara lafiya mai suna Hafsat. Ni kuma dama ba ruwana, aiki kowane iri ne in dai na kuɗi ne zan yi shi. Ya bani bayanai na komai da komai a ɗakin da take da time ɗin da babu yawaitar mutane a wurin. Ya kuma ce na danne ta da filo saboda gudun zargin. Ganin zan samu kuɗi ya sanya na amsa tayinsa. Na je na gama kula da wurin komai da komai na shirya a rana ɗaya na je. Shi ne ƙaddara ta faɗa wa wanda ya zo tare mata faɗan, na kashe shi da wuƙata. Shi ne waɗannan suka bi ta hanyar motar da nake hawa suka kamo ni." Jinjina kai kowa yake yi yayin da Hafsat ta rikice. Tabbas wannan shi ne mutumin da ta gani kuwa. Dama sun buƙaci ganin Shirem, shi kuwa bai ƙara ji daga wurin wannan mutumin ba, so bai zata hakan za ta faru ba. Ko da aka buƙaci ya zo bai yi gardama ba, ya zo a ruɗe. Tambayarsa aka yi a kan dalilinsa na son kashe Hafsat baiwar Allah, ya fara magana kamar haka. "Na kasance ina matuƙar son yarinyar tun tana secondary school, amma ta wulaƙanta ni. Har kuka nake mata amma bata damu da ni ba. Gani na yi da na gani ta ƙi kula ni ya sanya na shiga malamai na sanya duk wani namiji idan ya kalle ta zai ji yana matuƙar tsanarta. Idan kuwa mai riƙon addini ne ya fara son ta sai mu saka masa mafarkai na tsoro a kan za mu kashe su duka su biyun.
Har sai ya gaji ya ƙyale ta. Kwatsam muka zo asirin da muke mata ya daina tasiri. Bincike ya nuna mana an mata magani. Turaren da take using ba wani aljani da zai iya raɓar ta. Da wannan na ji zuciyata tana min zafi a yanda nake son Hafsat, lallai na ƙudurta a raina idan har ban same ta ba to kowa ma ba zan bari ya same ta ba. A wannan karon kuma na ga ba zan iya kashe abokina ba kuma asiri ya ƙi cinsu, shi ne na yi amfani da damar kwanciyarta a asibiti na aikata hakan. Amma wallahi na yi nadama, musamman rashin aminina na sosai. Shiru aka ɗan yi kan mutane su fara mamaki daga wannan guntun laifi zai saka tsabar rashin imani ya kashe mutum. Hukuncin da ya dace aka yi masa, sannan aka tarwatse ƙarar, aka kuma gargaɗi Muhammad a kan furucinsa da yake janyo masa cin zarafi. Washegari tsaf JA ya shirya ya je gidan su Hafsat, a falo aka yi masa masauki. Sannan aka je kiran Hafsat. Jiki a mace ta sauko, yana ganin ta ya miƙe tsaye ya zo suna fuskantar juna ya ce, "Bakin rijiya poor barista. The youngest one, na zo ne in sanar miki. Ki gaya wa iyayenki one week kawai na saka a ɗaurin aurenmu. Lokaci ya kusa zuwa da za ki san waye Muhammad, menene kuma matsayin wanda ya tozartar da shi ya kuma ɓata masa suna a idon duniya. Wani yawu ta haɗiya mai ɗacin gaske, ta runtse idonta sosai ta buɗe su a hankali sannan ta ce, "Ka yi haƙuri Muhammad." Bai ce komai ba ya miƙo mata waya ƙirar iPhone 6. Ya ce zan miki waya idan buƙatar hakan ta taso. Yana gama faɗin hakan ya juya, a nan ta durƙushe ta saka kuka mai tsuma zuciya. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.